Technical analysis, sentimental analysis da kuma fundamental analysis. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ji me suke nufi. Na farko, technical analysis yana nufin nazartar motsin price ɗin wani cryptocurrency, yanayin yadda farashin yake hawa da sauka, tare da yin nazarin tarihin price ɗin da ya biyo a baya don gano ko kuma hasaso abin da ka iya faruwa na farashin nasa a nan gaba. Sentimental analysis yana nufin nazartar ra'ayoyi na yadda mutane ke ji a zuciyarsu, a ransu game da wani project ko kuma kasuwar cryptocurrency baki ɗaya, da kuma abubuwa da suke gani ko kuma karantawa a duniyar crypto. Fundamental analysis yana nufin zurfafawa da nutsar da kai cikin bincike da nazari mai zurfi kan wani crypto project. Wannan bincike zai taimaka wajen gano jigon inda project ɗin suka dosa, tare da fahimtar ainihin kima da darajar ke tattare da project ɗin. Ta hanyar wannan, mutum zai iya gano inda project ɗin ya dosa, da ko ya cancanci ma ya zama wanda za a yi la'akari da shi wajen har mutum ya ɗauka kuɗinsa a matsayin investing ya ce zai yi a cikinsa ko a'a. A fundamental analysis.